A ina da faɗa, munafuka ce ni, kaza kaza, irin wannan ya tambaye suke min. To kaga a can ina da wata irin character a ta kamar faɗa, gulma, ko bokanci ko kamar daba daba haka a TV kenan. Akwai wani fim da na yi na bokanci. To akwai wani sinasini da na yi, aka ce wai an yi wasu ɗalasamai irin sunayen aljanun nan. Na ƙwaƙulo ƙwaƙwalwa ta taƙi, sai na je na samo yaren Fullanci. Sai na ce warina, sharina, yarina a Fullanci kaman a to ai shi ne kanta wayan. Na kawo labari, an sace labari, an je an yi shi, an buga, na gani a gari. To kaga an maganta waye ta nan. Dama ai kowa da yadda ake yi masa haka. Kowa da yadda zai zo in baka waye akan abu ba. Kowane irin kasuwanci ne na duniya, ba wai fim ba. Kowane irin kasuwanci idan ka zo baka goge da abu ba, ana samu. Kake zuwa gari ma ka hau mashin ka ce kai ni nan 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 baka san.
Sabuwar Murya TV. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Hajja Mama Hassan.
Na'am, Hajja Mama Hassan, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawwa, barka.
Al'adar shirin muna so mu ji tarihin jarumar tamu.
Ni dai Hajja Mama Hassan mai kayi na yi. A taƙaitacce ake cewa ko? A taƙaitaccen tarihi na, an haife ni a Kano a unguwa uku. Na yi firamare na taron local government kenan. Na yi firamare na unguwa uku. Na yi sakandare na nan ƙofar Nasarawa. Yawwa, sannan kuma na yi ɗan wani course ɗina akan harkar fim. Na karɓi certificate ɗinsa. An yi aure kuma Allah ya kawo ƙaddara ta rabuwa, aka rabu. Kuma an samu ƙaruwa, alhamdulillahi. Na da 'yan ƴaƴayena wanda zan gani ne farin ciki.
Za mu so mu ji ya aka yi kika shiga harkar fina-finai ta Kannywood.
Eh, ni dai ta yadda na shiga harkar fina-finan Kannywood, akwai wata jaruma a lokacin da muke 'yan mata, wato Fati Muhammad. Allah ya jarabe ni da ƙaunar fim ɗin da take yi, kuma star ta ce. In an ce role model ta ce ma, don ita gaskiya ina ƙaunarta matuƙa gaya. Fina-finan lokacin suna burge ni ana yarinta. To daga unguwa uku na taso, na taho har Zoo Road da labari na a buge. Ni ban shigo Kano don na yi acting ba, ni dama 'yar kasuwa ce, 'yar kayi na yi. Sai na ga ai ana sa kuɗi a yi fim, ka siyar ka samu riba. To ni kuma duk yadda za a yi a juya naira ya zama naira 10, to fa ina ƙoƙari na yi shi. Sai na rubuta labari na, sai na samu wani Salisu, Allah ma ya mai rasuwa, sai nake ce mai ga labari na, ina so na yi fim. Sai aka karɓi labari na, aka yi min lissafi, aka min casting, wani da wani da wani da wani a lokacin za a sa. Aka ɗan samu 'yan watanni haka, kawai sai na ga fim ya fito, an ma buga shi, an yi shi, an gama komai. Da na ga fim ɗin sai na ga ainihin labari na ne. To sai na zuciya. Dan ina da wani abu a lokacin ba zan iya ƙura wa mutum ido haka in kalle shi muyi magana ni da shi fuska da fuska ba. Idan ina kallon ka haka zan ɗan kau da kaina, ina ɗan jin nauyi. Sai in ce to bari in tafi makarantar da ake koyan fim, in je na koya. Sai in je na koyi wasan daɓe, yadda za ka yi acting da yadda za ka yi motsi. Kusan dai ƙungiya uku ne ko huɗu, wanda a ƙungiyoyin yawanci ni ce chair lady. To a nan dai na koya har na zo shiga wata makaranta ta fim aka bani certificate. To kuma da yardar Allah, ashe ba producing ɗin ba ne nasara ta, acting ne. To ka ji yadda na shiga fim. Babu wanda ya kawo ni, amma ina da ubangida. Ma'ana na taho kai tsaye, na san inda zan zo. Amma da na zo kuma ina da iyayen gida, ina da wanda in suka ce bari zan bari, kuma in suna wajen ba zan iya yi ba.
To kamar su waye kenan za a iya cewa masu gidanki?
A'a, wannan sirri na ne ai. Wannan bashi ni da ni da su ai sun san kansu.
A wai daman saboda ko da wataran yanayin rayuwa.
A'a. Oh, saboda in kun bani aiki na ɗan fece a jiya neman sajiya jama'a ta yi kaza na ƙi wayan.
To Hajiya, za ki ga yawanci musamman kamar yadda kika faɗa sha'awa ce ko kuma wasu za ki ga sha'awa ce take janyowa su kawo, take kawo su, amma ke producing ne.
Ni ba sha'awa ce ta kawo ni ba. Ni sana'a tun farko na zo yi, an ce ana sa kuɗi a juya ya zama kuɗi mai yawa. Tunda ka sani tun da na taso 'yar kayan na ce 'yar kasuwa ce. Yawwa, yanzu aka ce in sayi nan kayan, in ka ce kawo min nan kayan shago zan iya siye.
Yawwa, ko kuma in kace kawo min, ko ba ni da kuɗi, ina da iyayen gida da muke harkar business sun je in karɓo in kawo, ka bani kuɗi na, in samu riba a naka, shi ma ya ɗan bani. Kaga na yi kayi na yi kenan. Duk ina yan mitsitsiya nake yin sa. Yawwa, to shi na zo na yi harkar fim, in zuba kuɗin a sayar in samu riba. Sai na ga ai ba haka ba ne. To ni kan tawaye na kenan, na ga labari na a duniya.
Za a iya cewa ke ma kin shiga wannan yanayin na kan tawayen?
A to ai shi ne kan tawayen. Na kawo labari, an sace labari, an je an yi shi, an buga, na gani a gari. To kaga an mun kan tawaye ta nan. Dama ai kowa da yadda ake yi masa haka. Kowa da yadda zai zo in baka waye akan abu, kowane irin kasuwanci ne na duniya, ba wai fim ba, kowane irin kasuwanci idan ka zo baka goge da abu ba, ana samu. Kake zuwa gari ma ka hau mashin ka ce kai ni nan nan nan, baka san gari ba, mai mashin ya ta zagayawa da kai, sai ya zo ya dire ka ya karɓi kuɗi mai tsoka, sai bayan kwana 2 ka gane cewa ai kusa da inda kake ma aka ɗauke ka aka maka wannan wulaƙancin. Kaga shi ma kan da waye ne.
Yawwa. Ba mu sani ba Hajiya, kamar shekarun ki nawa yanzu kina harkar fim?
Eh, zan kai irin 18 nan ko 19. Dan ina cikin harkar fim na je na yi aure na fito. Sai na ɗora irin nan tsaya, saboda ba a yi auren dan a fito ba, amma ka san shi ƙaddara da kuma iko na Ubangiji, da abin da za ka yi akwai adadi da Allah ya yanka ma.
To Hajiya, kamar fina-finai nawa kika yi?
Alkur'ani ban sani ba, 'yan kallo. Kwaran kwatsa ban sani ba. In ji 'yan garinmu can Garko.
To ban sani ba Hajiya, ko za ta iya gaya mana wasu shahararrun fina-finai waɗanda take ji a ranta cikin waɗanda kika yi?
To ga su nan dai ana ta nuna su.
Kamar wanne da wanne?
A yanzu dai zan ce akwai Allura Cikin Ruwa, akwai Alaƙa, akwai Garwashi, akwai Kishiyata, akwai Umarni, akwai Mijin Yarinya, akwai Komai Nisan Jifa, akwai Barauniyar Amarya, akwai Amaryar Lalle. Dai da yawa dai wanda dai ya iya zuwa bakina kenan.
To Hajiya, za ki ga
Sai kuma a'a, sai kuma Daɗin Kowa. Kasan a nan Allah ce kun bai kun. Allah ya amsa.
Masha Allah. Yawanci za ki ga akwai wani scene da yake burge 'yan kallo, ko kuma ke ma yake tsaya miki a zuciyarki, kike yawan tuna shi ko kike iya tuna shi, ko kuma wasu suke yawan miki magana a kai. Wanne scene ne wannan?
Kamar a wani fim kenan?
Eh, a cikin wataƙila ko ma a cikin wanne ne? A cikin ayyukan naki, tunda ayyukan naki suna da yawa.
Ɗan kaɗan ne dai. Ni dai kawai akwai wani fim da na yi na bokanci. To akwai wani sinasini da na yi, aka ce wai an yi wasu ɗalasamai irin sunayen aljanun nan. Na ƙwaƙulo ƙwaƙwalwa ta taƙi, sai na je na samo yaren Fullanci. Sai na ce warina sharina.
Yarina! Sharina! Warina!
Yarina a Fullanci kaman sharina ka sha, warina ka zo. Ka gane? To sai na kwata ba sai na yi har da wani yare ma irin na yin yoban nan. Duk na haɗa na kwata ba na kira sunan aljanu da shi. To shine na tuna kawai ke ban dariya.
To ba mu sani ba ko akwai wani scene kuma da ya baki wahala, musamman tunda ayyukan wani za ki ga an yi shi cikin jin daɗi, wani kuma ga shi nan dai.
Gaskiya ne. Ito ai ba a rasa ba, amma dai na wanne zan kawo ne? Ai in ba kama sunan fim ɗin kai ba, ba lallai ƙwaƙwalwa ta kafin da abun.
To ai wataƙila akwai wanda kika ji kin fi shan wahala a cikinsa.
Wai A yanzu dai a fina-finan da nake yi, in ka ce in faɗi wanda nake shan muke shan wahala kuma ake jin daɗi yake da kuma wani Bahubali shine Garwashi. Bahubali fim ɗin industry kenan. Garwashi.
Eh, yawanci za ki ga Hajiya akwai waɗanda suke ganin kamar kina da zafi, musamman yanayin da kike acting, idan aka baki dialogue kina yin sa da izza da ƙarfi sosai. Menene sirrin yin wannan acting ɗin irin
Eh to ai a duk sana'ar da kake yi ya kamata duk abin da za ka yi to ka tsaya kai tsakani da Allah.
Kuma ka iya abin da za ka iya. Bi ma'ana shago ne da kai, sai kwastoma zo sai kayanka. Dole in dai ka iya kasuwanci, sanda zuwa, me za a baka malam? To shikenan, in ya gama sai ka ce na gode, Allah saka da alkhairi. Wannan kayi ne saboda ya zo sai kayan, kuma kyautatawa ce. To haka acting ma yake. In aka ce yi kaza, to ka tsaya ka yi kwatanceceniya da mai irin halin, saboda idan ya ga wannan abin da ka yi in mai kyau ne, ka gane, mai yi zai ji daɗi a ransa, yana da wasu ɗabi'a mai kyau. Idan kuma akasin haka ne, ba shi da kirki, ka zo ka irin wannan halin, to kaga zai ji a ransa dama abin da nake ba shi da kyau, haka ni ma jama'a suke zagi na, to zai iya canzawa ya daina. Ko ta iya nan ka samu nasara, ka wa'azantar, ka yi practical wanda wani ya gane wani abu babu kyau. Shi yasa in za ka yi abu, ka yi yadda ya dace, saboda saƙon da ake so ya kai wanda ake so ya je.
Hajiya, menene sirrin ɗaukakarki?
Salatin manzon Allah alaihi wasallam ita ce.
Sallallahu Hajiya, menene kamar burinki na gaba a cikin masana'antar, ko yin aiki da wani producer ko director ko jarumi?
A duk wani producer zan yi aiki da shi na yi, duk wani jarumi zan yi aiki da shi na yi. Alhamdulillah ala kulli hal. Burina da ƙarshe na da nake so da fata ta ya ƙare a industry shine na ƙare a gidan miji, na raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ƙarshe. Daga nan na je ƙarshe.
Hajiya, to ya kike amfani da ɗaukakarki wajen taimako ko gyara matsaloli haka?
Shine duk lokacin da ka zama maɗaukaki, ka zama wani abu a duniya, wani ya zo da murna yana jin daɗi ya ganka, to karɓe shi hannu biyu biyu kuma ka ƙaunace shi. Wannan zai sa masa so a cikin zuciyarsa, zai kuma ji daɗi, saboda Allah da kansa ya ce duk wanda ka farantawa sai ya faranta maka. Dan ka ɗaukaka bai kamata a ce ka zama mai izza da an zo wajenka kana jin kai ka fi kowa, ka fi kowa isa. Dama ce Allah ya ara ma, kuma kafin kai ya ara wa dubunka sun tafi ba su, kuma kai ma haka za ka zama tarihi wata rana. To kai zama gaba da hanyar cutar da wani ko gaya wani magana mara daɗi, ya zama ka zama mai jan mutane a jiki. In za a yi mu'amala da kai, to a yi mu'amala da kai da mutum mai kirki, mai kyautatawa. Sai dai idan an ƙure ka, to wani za ka iya tofawa, amma dai dan ɗaukaka ba zai sa ka zama mai girman kai ka ga ka fi kowa ba. Wannan wata daraja ce da Allah ya baka, kuma ya baka ka taimaki mutane, ka kyautata mu'amalarka. A duk da ka rasa mu'amala a duniya, ka yi asara, ko waye kai.
Hajiya, idan kuka haɗu da mutane, musamman masoya, wacce irin tambaya suke yawan yi miki?
A ina da faɗa, munafuka ce ni, kaza kaza, irin wannan ya tambaye suke min. To kaga a can ina da wata irin character a ta kamar faɗa, gulma, ko bokanci, ko kamar daba daba haka a TV kenan. Kana yi don ka wa'azantar, sai kuma ka zo a zahirinka ka ce za ka kwatanta irin wannan, to kaga bai yi ba. A same ka a can haka, in ka zo kuma a ganka mai murmushi. Murmushi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hajiya, daga ƙarshe-ƙarshe, wanne abubuwa kike ganin ya kamata a gyara a cikin wannan masana'antar?
Eh, abin da ya kamata a gyara, producer su ya kamata su gyara. Duk wacce ka kira ta aiki, ko yau aka fara ɗora mata kira kyamara, ka tabbata ka yi mata adalci, ka ɗauki ɗan kuɗin mashin da kuɗin abincinta ka ba ta, in abinci za ka kawo mata ka ɗauka ka bayar. Kar ka zama azzalumi, ka kira 'yar mutane aiki, ko mace ko namiji ne ko waye ne, a ce saboda ai sabo ne ba za ka biya shi ba, ko ba za ka ba shi abinci ba, ko ba za ka kyautata masa mu'amala ba. Yawwa, wannan shi ya kamata a gyara. Ba jarumi yana gida ai ciniki da shi, shi a sa masa kuɗinsa a akawun, sannan sabo shi a wulaƙanta shi. To wannan gaskiya na da kyau mutanen mu su gyara, saboda kyautatawa, ko ba aiki mutum ya maka ba, kyautata masa, kai kanka sai ka ga nasara. Idan ka ba ɗaya sai Allah ya baka 10.
Wane irin nasarori kika samu a harkar fim? Kin faɗi cewa yanzu kin shekara kusan sama da 15 kina fim. Cikin wannan shekaru 15, wane irin nasarori za ki iya kwatantawa kika samu ta sanadiyyar harkar fim?
Alhamdulillah ala kulli halin, nasarori an same shi ba adadi. Sai da mu ce mun gode wa Allah, mutum ya kai matakin da bai taɓa tunanin zai kai ba, kuma ya shiga guraren da bai taɓa tunanin zai shiga ba, kuma ya samu alkhairai a duniya da dama, kuma har ya samu damar zai taimaki wasu su ma su zama wasu. To ai alhamdulillah.
Hajiya, ƙalubale.
Ƙalubale. To dama duk abin da ka samu nasararsa, to dama za ta ka ƙalubale. Ƙalubale dole ka fuskanta.
An fuskance su kala-kala, sai dai kuma Allah ya kiyaye kuma ya magance abin.
Ba mu sani ba to ko za mu ji wasu ƙalubale saboda 'yan baya da ko kuma masu shigowa yanzu, wataƙila wasu suna ganin za ki ga musamman yanzu wasu za ki ga yau yau suka shigo, amma kuma yau yau suke so su yi achieving wani abu.
Eh, gaskiya ne. Ka faɗi wata gaba da nake so ne magana a kai. Idan kika zo, duk al'amari da ka zo, kar ka yi gaggawa. Idan Allah ya ce za ka zama, za ka zama. Idan ka yi haƙuri, za ka taka matakin da baka taɓa tunani ba. Amma wasu ana amfani da wannan damar ta soyayyar abin da kake so, sai a cutar da su ko a jefa su a wani layin, saboda an fuskanci suna son abin. Amma da za ka daure, musamman mu mata, da za ki daure ki yi haƙuri, tunda Allah ya ce sai kin zama, in kika yi haƙuri za ki zama. Amma in kika yi roshin, kika yi gaggawa kika zama, daga baya za ki zo kina jin haushin kanki saboda kin bi wata gurɓatacciyar hanya wanda ya taɓa miki mutuncinki da kimarki. Amma idan kika yi haƙuri kika kiyaye, sai Allah kai ki matakin ba tare da kin taɓa kimarki da mutuncinki ba, a matsayin ki na wadda kika zo kina budurwa, wata rana kuma uwa ce, wata rana kuma kaka ce. Allah ya sa mu dace.
Daga ƙarshe, akwai wani kira ko fata da kike da shi?
Kira da zan yi, 'yan Kano, mu haɗa kanmu, mu zama masu haƙuri, mu zama masu kishin junanmu. Duk abin da ka samu, kai fata kai ma ɗan uwanka ya samu. Kar ka zama mai cinye du, in ka samu ka ce kai kaɗai ne, ba ka son wani naka ya samu. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Hajiya, muna godiya da ba mu dama da kika yi muka tattauna da ke.
A komai, ni ma na gode.
Sabuwar Murya TV. Ku biyo mu ku sha kallo.